Allahu Akbar, Allah da iko yake. Abin mamaki, wannan wani bawan Allah ne, wani matashi ne wanda yana cikin rawa a cikin studio ɗinsa, bai ma san ashe ajali zai zo ya ɗauke shi yau ba. Ya ku jama'a, kallon da ya faɗo daga sama. Allah Subhanahu Ta'ala ya yi gaskiya. Allah na cewa: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. A wani wajen kuma Allah Subhanahu Ta'ala na cewa: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Allahu Akbar. Wannan wani matashi ne wanda yake rawa a cikin studio ɗinsa na waƙe-waƙe, bai san ashe yau mutuwa za ta zo ta ɗauke shi ba. Ku dube shi, farin mutum ne mai kyawun fata, amma sai dai kash, matsalan kuma shi ba musulmi ba ne. Don haka ya ku jama'a, matasa da kuma samari da kuma 'yan mata masu fitowa a cikin TikTok, musamman ma musulman cikinmu, za ka gan musulma ta fito tana rawa da take so, ba don kuma saboda ta samu followers da kuma subscribers da sauransu. Ashe nan ko ba ta san da cewa duk abin da take shukawa ba za ta girbe shi ranar alkiyama. Inda abun ya fi hatsari, lokacin da mutum ya zo mutuwa, za a nuna masa duk aikin da ya aikata a wannan gidan duniya. Idan mai kyau ne to zai gani, idan kuma ya ɓata zai gani. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: يبعث كل امرئ على ما مات عليه. Za a tada kowane mutum akan abin da ya mutu a kai. Don haka ka gyara. Allah Subhanahu Ta'ala yana faɗin mana a cikin Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Dan haka ya ku jama'an musulmai masu kallon wannan bidiyon, masu sauraro, mu ƙoƙarin mu gyara, mu yi ƙoƙarin mu gyara tun kafin lokaci ya kubuce mana. Wani mawaƙi na cewa: تزود من التقى فإنك لا تدري إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر. Kuma bai san cewa an riga an sanya masa likafaninsa zai mutu ba. Don haka ku bi mu domin jin wasu sababbin duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.